Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da kuma nemo hanyoyin da za su kaiwa ga dawo da walwala da jin daɗin rayuwar al'ummar ƙasar da takunkuman da aka kakaba mata suka jefa cikin halin tsaka mai wuya. Daga cikin muhimman batutuwan da suka tattauna kuma akwai haɗin gwiwa kan abin da ya shafi harkokin man fetur tsakanin Nijar da Sin, in ji jakadan Sin kin Mr. Xing Feng. A ranar 1 ga watan Nuwamba an gudanar da bikin ƙaddamar da samar da cibiya ta biyu ta fitar da man fetur daga Agadem, wanda wani aiki ne mai amfani sosai ga ƙasar ta Nijar da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda ya kuma jaddada cewa ƙasar Sin tana mai da hankali kan wannan haɗin gwiwar man fetur, bayan ya bayyana cewa ƙasar ta Sin ta ƙudiri aniyar ci gaba da yin haɗin gwiwa a fannoni da dama da suka haɗa da rijiyoyin mai domin taimakawa ƙasar Nijar kin cikin wannan mawuyacin hali. Jakadan ƙasar ta Sin ya kuma ce dole ne su haɗa kai wajen hidimar samar da man fetur a ƙasar. Tun daga shekarar 1974 ne aka kulla hulɗar diflomasiya tsakanin Sin da Nijar, kuma yanzu haka kusan dukkanin manyan ayyukan tsare-tsaren babban birnin na Yamai ƙasar Sin ce ta aiwatar da su, tun daga filin wasa na birnin Yamai har ya zuwa babban asibiti na ƙasa, Hospital de Reference, da gadojin da ke kan kogin Isa da ma hanyoyin musanyar wuta da sauran hanyoyi. Har ila yau Sinawa suna cikin aikin haƙo uranium na ƙasar kamar Faransa. Yanzu haka kuma wani kamfani na ƙasar Sin ya samu kwangilar gina madatsar ruwa ta farko a Nijar.